Saduwa a cikin shirin rahotannin Almizan wanda ni Zakiya M. Nasir zan gabatar muku. Dandalin yaɗa labarai na yankin Sokoto na 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky da ya haɗa Funtuwa, Sokoto, Kebbi da kuma Zamfara suka kai ziyarar barka da sallah ga wakilin 'yan uwa na yankin Sokoto Sheikh Sidi Munir tare da ziyarar makwancin Shahid Kasim Umar Sokoto. Wakilinmu na Sokoto Abubakar Usman na da sauran labari.
Ranar Asabar 23 ga watan Mayun shekara ta 2021, dandalin yaɗa labarai na Sokoto Zone na 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky, wanda ya haɗa da Funtuwa, Sokoto, Kebbi da kuma Zamfara, suka kai ziyarar barka da sallah ga wakilin 'yan uwa musulmi na yankin Sokoto Sheikh Sidi Munir Maisara tare da ziyartar makwancin Shahid Kasim Umar Sokoto. Ziyarar wacce membobin forum ɗin suka saba gabatarwa duk shekara ta gudana ne ƙarƙashin jagorancin shugaban forum ɗin Malam Hussein Yaro Funtuwa, ta kuma samu halartar 'yan uwa maza da mata daga garuruwa daban-daban na yankin na Sokoto. Tun da farko membobin sun ziyarci Sheikh Sidi Munir a gidansa da ke unguwar Mabera Sokoto, inda suka miƙa masa saƙon gaisuwar barka da sallah da kuma taya shi murna akan kammala azumin watan Ramalana lafiya. Sheikh Sidi Munir ya gode musu akan wannan ziyara ta sada zumunci da suka kawo masa, kana ya ba su shawarwari akan yadda ya kamata su inganta aikinsu. Membobin har ila yau sun gabatar da ƙwarya-ƙwaryar zama inda suka tattauna wasu muhimman batutuwa wanda ya shafi aikin midiya, akan waye ɗan midiya, aikin da ya hau kan ɗan midiya, da kuma alaƙar ɗan midiya da sauran ɓangarorin harka. Waɗannan dai na daga cikin maudu'an da aka gabatar a wurin wannan zama, inda masana suka yi jawabi da suka ƙara fitowa da maudu'in a sarari kamar hasken rana. Bayan tambayoyi da aka gabatar da kuma shawarwari na ƙarfafa juna, daga nan sai aka gabatar da Malam Siraj Abubakar Nufawa, wanda shine ya yi jawabi a madadin Sheikh Sidi Munir, sakamakon Sheikh Sidi Munir ɗin bai samu damar fitowa ba sakamakon rashin lafiya da yake fama da ita. A jawabin nasa, Malam Siraju Abubakar ya soma da yabawa ga 'yan midiya akan shirya wannan zama akan wannan aiki mai matuƙar muhimmancin gaske. Daga nan malamin ya ɗora na bayaninsa akan muhimmancin aikin midiya a cikin harka. Ya ce an ga tasirin aikin midiya sosai a waƙiyar da ta auku a Zaria a shekarar 2015. Ya ce lallai lallai sadaukarwar da 'yan midiya su kai a wancan lokacin ne ya sababar da samun wasu hujjoji da harka ke amfani da su a kotu. A cewarsa malamin, da yawan al'umma sun fahimci gayar zaluncin da aka yi wa Sheikh Zakzaky da almajiransa ne ta dalilin aikin da 'yan midiya suka yi a wancan lokacin a waƙiyar Zaria. Malam Siraju Nufa har ila yau ya yi kira ga membobin forum ɗin da su jajirce su kuma yi amfani da alƙalumansu wajen isar da saƙonnin harka ga al'umma ta yadda ya dace. Ya ce aikin jarida aiki ne da yake fuskantar ƙalubale a wannan zamani, ta yadda za ka iya ganin 'yan siyasa na amfani da 'yan jarida wajen biyan buƙatunsu, wanda hakan cin amanar aiki ne. Ya yi fatan 'yan uwa za su yi kiyaye da wannan ƙalubale da ke gabansu. Bayan kammala zaman, membobin forum ɗin sun ziyarci makwancin Shahid Kasim Umar Sokoto, inda aka yi addu'a ga ruhinsa. Daga bisani kuma aka gabatar da addu'o'i na musamman akan jagoran harka, akan halin rashin lafiyarsa da mai ɗakinsa, da kuma neman kuɓutar su daga hannun azzalumai. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Usman daga Sokoto, Arewa maso yammacin tarayyar Najeriya.
Wasu al'ummar da ke zaune a unguwar Gauraka da ke ƙaramar hukumar Tafa ta jihar Neja sun fito sun tare hanyar Kaduna zuwa Abuja domin nuna ɓacin ransu game da irin yadda ake yawan shiga ƙauyukansu ana sace mutane. Wakilinmu na Suleja Nasir Abubakar na ɗauke da ƙarin bayani.
Al'ummar da ke zaune a unguwar Gauraka da ke ƙaramar hukumar Tafa ta jihar Neja, a daren Litinin wayewar garin Talata, sun tsinci kansu cikin harin 'yan bindiga masu neman kuɗin fansa, inda maharan suka shiga wannan unguwa suka yi ta harbe-harbe, sun ɗauki tsawon lokaci suna cin karensu ba babbaka. Suka yi awon gaba daga bisani suka yi awon gaba da wasu mutane kimanin mutum 15.
Hakan ya tayar wa mazauna wannan unguwar da hankali. Suka fito zanga-zanga domin bayyana wa gwamnati da duniya irin halin da suke ciki. Masu zanga-zangan dai sun rufe manyan titunan nan ne guda biyu, wanda ya ɗauko daga Abuja zuwa Kaduna, daga Kaduna kuma zuwa Abuja, da kuma hanyar shiga Gwazunu inda zai kai ka Suleja. Shugaban ƙaramar hukumar Tafa ya halarci wannan waje domin kwantarwa masu zanga-zangar da hankali, sai dai matasan ba su saurare sa ba. A ƙoƙarin samar da masa hanyar fita daga cikin dandazon waɗannan matasa, jami'an tsaron 'yan sanda sun yi harbe-harbe da bindiga a sama. Harsashi ya sami ɗaya daga cikin waɗannan matasa a hannu. Faruwar haka shi ya harzuƙa masu zanga-zangar, suka fara ƙone-ƙonen tayoyi da ofishin 'yan sanda. Da kuma daga bisani tawagar sojoji su ma sun iso gurin da nufin tausasa waɗannan matasa. Sai dai su mutanen abin da suke cewa kawai gwamnati ta ƙwato masu mutanensu.
Da safiyar Lahadi ne tawagar 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky na garin Kontagora da kewaye suka kai ta'aziyyar fadar Mai Martaba Alhaji Sa'idu Namaska, Sarkin Kontagora. Auwal Tukur ya haɗa mana wannan rahoto.
'Yan uwa almajiran Sayyid Ibrahim Zakzaky Hafizahullah na garin Kontagora da kewaye sun kai wannan ziyarar ne a fadar Mai Martaba Alhaji Sa'idu Namaska, Sarkin Kontagora. 'Yan uwan sun kai wannan ziyarar ne ƙarƙashin jagorancin Malam Ibrahim Imam, wakilin 'yan uwa almajiran Sheikh Zakzaky Hafizahullah na garin Kontagora da kewaye. Tawagar ta malamin ta ƙunshi 'yan uwa da suka kai wannan ziyarar ta ta'aziyya a gidan Mai Martaba Sarkin Kontagora a kan kashe masa ɗansa da suka yi, Alhaji Bashir Sa'idu Namaska, da wasu mutane biyu daga cikin hadiman gidan da wasu 'yan bindiga suka yi a ranar Alhamis 29, 20 ga watan 5 shekara ta 2020. Ziyarar ta haɗa da wakilin 'yan uwa almajiran Sayyid Ibrahim Zakzaky Hafizahullah na garin Kontagora, Malam Ibrahim Imam, da Malam Muhammad Tukur, wakilin 'yan uwa na garin Babban Rami, wakilan Academic Forum, wakilan dandalin matasa, da kuma wakilan Mu'assasatu Shuhada, sai kuma wakilan Harisawa da wakilan Ahlud Dusur, sai wakilan media da Isma da dai sauran 'yan uwa da suka samu damar halarta. An gudanar da wannan ziyarar ne ta ta'aziyya cikin aminci tare da yin addu'a ga mamacin. Haka zalika sarkin ya nuna jin daɗinsa ga 'yan uwa almajiran Sayyid Zakzaky Hafizahullah bisa wannan jajen ta'aziyyar da suka zo masa. Da ƙarshe kuma aka gaggaisa tare da yin mutunci da ban gajiya da ban kwana da juna. Ƙarshen rahoton kenan daga ni Auwal M. Tukur a Mizan TV daga Kontagora, jihar Niger, tarayyar Najeriya.
A ranar Asabar da ta gabata aka shiga taron bita ga 'yan midiya da ke yankin Jos wanda aka shirya shi a Saminaka. Sabon wakilinmu Aliyu Aminu Gumau na da ƙarin bayani.
Taro wanda aka shirya a makarantar BATC da ke Anguwan Bawa, inda ya samu halartar mahalarta masu sha'awar aiki daga garuruwa daban-daban. Malam Aminu Bashir Saminaka ya yi jawabi a kan maudu'insa mai taken "Muhimmancin isar da saƙo a yanar gizo", sai kuma Ustaz Shu'aibu Abdullahi Gumau ya gabatar da maudu'insa mai taken "Matsayin rubutu da wallafa shi ga marubuci". Malam Rufa'i Saminaka ya yi bayani a kan maudu'insa "Ƙa'idojin rubutu da tasirinsa ga marubuci", inda ya yi ƙoƙarin bai wa jawabin haƙƙinsa yadda ya kamata. Bayan kammalawarsa sai mai jawabi na gaba Sheikh Muktar Hussain Kano, inda ya yi jawabi a kan muhimmancin neman ilimi. Ya kawo magana masu tasiri a kan neman ilimi a kan kowannenmu da ya tashi ya nemi ilimi ta kowane ɓangare. A rana ta biyu Malam Biliya Hamza Dass ya yi jawabi ne a kan maudu'insa "Muhimmancin ɗaukar hoto da yadda ya kamata a yi amfani da shi". Cikin bayaninsa yana cewa hoto hanya ce mai saurin isar da saƙo A cikin al'umma. Bayan kammala jawabinsa sai kuma a yi muhawara tsakanin 'yan midiya da 'yan Isma, su waye suka fi ba da gudunmawa a harkar Islamiyya. Bayan kammalawa sai kuma gabatar da mai jawabin khatama, wakilin 'yan uwa na garin Anguwan Bawa, Malam Yusuf Abubakar, ya taɓo batutuwa akan maudu'in da aka gabatar a wajen tun a ranar farko, ya gamsar da kowane ɓangare muhimmanci da tsayuwa akan aiki da neman samun uzuri a wajen Allah. Malam Yusuf Abubakar shi ya yi addu'ar rufewa sannan a sallami kowa. Ƙarshen rahoton kenan. Aliyu Aminu Gumau, Almizan TV daga Gumau, ƙaramar hukumar Toro, jihar Bauchi.
Da wannan rahoto wannan shiri ya kawo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Zakiya Amina sun ce mu haɗu a mako na gaba.